Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Zauren Demokuraɗiyya wanda ke zuwa muku kai tsaye a shafin jaridar Demokuraɗiyya na yana. Wato batun na wannan makon zai tattauna ne game da shari'o'i da ake yi a babban kotun koli wacce ake malakabi da kotun Allah ya isa, wanda wasu daga cikin gwamnoni suka shigar don kalubalantar zaɓen da aka yi a baya. Daga ciki ma har an yanke hukuncin ɗaya daga cikin jihar Imo wanda sakamakon ya taɓa kwakwalen mutane ganin cewa ba a saba yin hakan a ciki ba. To ku biyo ni, ni Sha'ibu Abdullahi wanda zan jagoranci shirin don jin tattaunawa mu da al'umma. To yaya suna malam? To ya kaɗi lokacin da ka ji a babban kotun koli wacce ake ma lakabi da kotun Allah ya isa ta yanke hukunci kan wanda yake a mataki na huɗu ya zo har ya ci zaɓe? To ya kake hasashen zaɓuka na gaba shi alƙalin zai yanke da ya haɗa da Kano, Sokoto, Bauchi da jihar Adamawa?
Well, ban yi mamaki ba gaskiya, saboda shari'un Najeriya musamman in suka je kotu, abubuwan da kai tunanin za su haifar ba shi suke haifarwa ba. Saboda abu ne kana tunanin cewa ga wanda za a zo a bayyana shi a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓe, sai kuma wani abu ya zo ya canza. Abubuwa ne masu rudani, saboda abubuwan shari'a ba abu ne da zaka shiga kai katsalandan ba saboda rashin sanin me zai je ya dawo. Amma kuma akwai abubuwa da zaka iya kafa hujjoji da su, kamar irin zaɓe cikin tashin hankali da sauransu, ko kuma yaya an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da sauransu. Because shi zaɓen nan na Imo da ake magana, an ce ne an soke wasu rumfuna, so dalilan soke rumfuna nan ne ba mu samu ba har yanzu.
To ya suna malam?
Sunana Yusuf.
To daga cikin jihohin da ake kalubalantar a ita babban kotun kolin akwai jihar Sokoto, akwai jihar Kano, akwai Adamawa, akwai jihar Bauchi. Har ma mutane suna cewa wai ai duka shari'o'in da aka samu ido saboda babban jam'iyyar adawa ta PDP ne suke jagorantar jihohi. To za a yanke hukunci ne cikin satin gobe. Me kake sauraron ji game da shari'o'in?
Abin da muke saurare, mu ji alheri kamar yadda muka ji shi a Imo. A maganar jam'iyya, duk lokacin da aka ce ana maganar jam'iyya, zaɓe ko wani abu, a lokacin ne kake ɗan jam'iyya. Amma daga lokacin da aka ce an gama zaɓe, ana maganan cewa ne na zaɓi wanda na zaɓa, ya Allah ya ce Allah bai ci ba, amma ni na gama zaɓe a matsayin matakin mai zaɓe. Abubuwa sun wuce nawa kuma sun koma ga abin da ita INEC ta ga cewa wane ne ya ci. In kuma shi ya ga bai ci ba ya je kotu, to ya dawo hannun kotu da duba ta ga shin wannan abun ya dace ko a'a, mene wane ne ya dace a ce ya ci, a ba shi kujeran shi. Maganan kuma da kake magana na Sokoto, Kano da ina ne, wannan abu ne muke kira mace da ciki. Za mu jira ne mu ga abin da wannan hukuma na shari'a za ta yi a nan wajen ma. Mu dai mun tabbatar idan muka ba shari'a amana, muka kuma yarda da shari'a, shari'a ba ƙarya ba ce.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon da muka ci. Kun ji tattaunawa da al'umma game da maudu'in da muka ɗauka a wannan mako cikin shirin Zauren Demokuraɗiyya.